To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce mazauna gabashin Rafa su koma wani wuri da hada da Khan Yunis, wani mataki da ke zuwa kafin farmaki da Isra'ila ke shirin kaiwa a Rafa. Jama'ai a yammacin Rasha sun ce wani jirgi na wato na mara matuki na Ukraine ya kashe akalla mutane shida a yau Litinin a yankin Belgorod da ke kusa da iyakar Rasha da Ukraine din. Kana ƙasar Jamus ta bi sawun NATO da sauran 'yan uwanta ƙasashen Turai wurin yin kashedi cewa kutsen yanar gizo da Rasha ke yi zai haifar da mummunan sakamako.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rukuni na biyu na sojojin Rasha ya isa jamhuriyar Nijar ɗauke da tallafin kayan aikin soja da kayan agaji da nufin ba sojojin Nijar horo da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. 'Yan fafutuka a ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da batun.
A kawo soja a ajiye shi ya zama ya samu sansani na zama shine bai da unwani a cikin tahiyar yau da gobe ta Nijar. Mai horo da hulɗa ta soji babu wani matsala ma.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji wata hira da Muryar Amurka ta yi da wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da suka miƙa wuya akan yadda suka shiga ƙungiyar da yadda suka samu makamai da kuma batun Leah Sharibu, ɗaliban makarantar Dapchi ɗaya tak da ta rage a hannun mayaƙan.
Leah Sharibu tana tafkin Chadi.
Wane ne aure ta can?
Wanda ya aure ta an kashe shi, kuma wani ya kara aure ta.
Kana ga akwai yanda za a samu ta?
Eh, to wajen area su din ba wai ba za a same ta bane. Don ba wanda kamar za a yi community da shi.
To duk za ku ji waɗannan bayanan nan gaba kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci. Yau ma Babangida Jibrin zai kawo mana shirin ilimi, inda za ku ji cewa an keɓe wasu cibiyoyi na jarabawar JAMB ta shiga jami'a don ɗalibai masu buƙata ta musamman a faɗin Najeriya. Amma yanzu dai bari mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta faɗa a yau Litinin cewa mutane da ke zaune a gabashin Rafa su koma wani wuri da sojojin ke kira yankin jin kai da aka buɗe da ya hada da Khan Yunis, wani mataki da ke zuwa kafin farmaki da Isra'ila take shirin kaiwa a Rafa. Ma'aikatar tsaron ta Isra'ila ta kafe a shafinta da dandalin sada zumunta da harshen Larabci cewa sojojin Isra'ila za su ƙara ƙaimi wurin fatattakar ƙungiyar 'yan ta'adda ta a Rafa, don haka duk wanda ke zaune a wurin zai jefa rayuwarsa cikin haɗari. Isra'ila tana shirin kai farmaki a wani wuri da ta ƙayyade a Rafa, a cewar kakakin ma'aikatar tsaron. Kana ya ce kimanin mutane 100,000 ne aka buƙaci su tashi daga gurin. A baya Isra'ila ta ba da irin wannan kashedi a cikin wannan yaƙi da take yi domin kakkaɓe ƙungiyar 'yan bindigan ta Hamas daga zirin Gaza. Falasɗinawa da dama ne suka tashi suka nemi mafaka a wasu sassa na Gaza bayan kashedin da Isra'ilan ta musu. Jami'ai a yammacin Rasha sun ce wani jirgi na Ukraine mara matuƙa sun hallaka mutane shida a yau Litinin a wani yanki na da ake kira Belgorod da ke kusa da iyakar Rasha da Ukraine. Gwamnan yankin Belgorod, Vyacheslav Gladkov, ya faɗa a dandalin Telegram cewa jirage mara matukan sun afka wa motoci da dama, kana harin ya raunata sama da mutane 30. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta faɗa a yau Litinin cewa rundunar tsaron sararin samanta ta harbo jirage marasa matuƙa 12 a cikin 13 da dakarun Rasha suka harba a cikin dare. Sojojin saman Ukraine sun ce an gano jirage mara matukan ne a yankin Sumi da ke arewa maso gabashin Ukraine a kusa da iyakar Rasha. A hali da ake ci kuma, ƙasar Jamus ta faɗa yau Litinin cewa ta dawo da jakadanta a Rasha tsawon mako guda a Berlin domin jin ta bakinsa, biyo bayan zargin wani harin kutsen yanar gizo a kan wato jam'iyyar shugaban gwamnatin ƙasar Jamus Olaf Scholz. A makon da ya gabata, Jamus ta zargi jami'ai na ma'aikatar tsaron Rasha da auna jigajigan jam'iyyar Social Democrat ta shugaba Scholz da wasu muhimman ma'aikatan gwamnati da masana'antu a wani harin kutsen yanar gizo. Berlin ta bi sawun NATO da sauran 'yan uwanta a ƙasashen Turai wurin yin kashedi cewa kutsen yanar gizon da Rasha ke yi zai haifar da mummunan sakamako.
Ofishin harkokin ƙasashen waje na Berlin ya faɗa a yau Litinin cewa gwamnati tana ɗaukar wannan batun da na baya-bayan nan da muhimmanci. A don haka ministan harkokin wajen ƙasar Annalena Baerbock ta yanke shawarar dawo da jakadar Jamus Alexander Lambsdorff. Ta ce zai koma Moscow bayan mako guda. Gwamnatin Jamus ta ɗauki wannan al'amari da muhimmanci a matsayin wata ɗabi'a da ke kawo cikas ga 'yancin ƙasar ta demokaradiyya da hukumomi kuma da ke taimaka musu, in ji mai magana da yawun ofishin harkokin wajen ƙasar Catherine Dechor.
To kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Rukuni na biyu na sojojin Rasha ya isa jamhuriyar Nijar, waɗanda aka ayyana a matsayin masu aikin horo a ci gaba da ƙarfafa hulɗa ayyukan soja a tsakanin ƙasashen biyu bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Kafar talabijin ta RTN mallakar gwamnatin Nijar, wacce ta nuna wani jirgi da ya sauka a filin jirgin saman Yamai a ranar Asabar 4 ga watan Mayu, ta ce tawagar dakarun Rasha na ɗauke da tallafin kayan aikin soja da kayan agaji. Wannan dai na wakana ne a wani lokaci da hukumomin mulkin sojan CNSP ke ƙara bullo da matakan raba gari da ƙasashen yammacin duniya, ciki har da Amurka. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Jirgin kargo ne ya sauka filin jirgin saman Diori Hamani na birnin Yamai a ran Asabar 4 ga watan Mayun 2024 ɗauke da wasu sojojin Rasha masu aikin horo da ba a bayyana adadinsu ba, a ci gaba da ƙarfafa hulɗar ayyukan sojan ƙasashen biyu. Yunkurin da wani ɗan fafutuka Hamidu Sidifodi na ƙungiyar kulawa da rayuwa ke ganin yayi daidai.
Ta hulɗa da kowace ƙasa ana iya yin ta saboda ci gaban tsaro, wannan yayi daidai.
Karo na biyu kenan da gwamnatin Putin ke aiko da dakaru domin ƙarfafa gwiwa ga sojojin Nijar a yunkurin neman mafitar matsalar tsaron da ƙasar ke fama da ita sanadiyar ta'addancin da ya addabi yankin Sahel.
A kawo soja a aje shi ya zama ya samu sansani na zama shine bai da unwani a cikin tahiyar yau da gobe ta Nijar. Mai horo da hulɗa ta soji babu wani matsala ma.
Ba idan kayan aikin tsaro, jirgin ya zo da lodin kayan abinci a matsayin wata gudunmuwa, abin da kafar gwamnatin ta Nijar ta ayyana a matsayin wata alamar da ke fayyace girman alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. To koya masana ke fasara yadda Rashar ke ƙara karkata wajen ƙasashen Sahel? Mustapha Abdullahi masani ne kan sha'anin diflomasiya da harkokin tsaro.
Da yake tana so ta samu wuri sosai a waɗancan ƙasashe, ta samu karɓuwa ga masu ikon kuma ga 'yan ƙasa, kenan dole ne za ta samu ta yi husa a irin wannan wadda Amurka ta za ta yi. Amma wani Rasha, wani China, su ba su san menene aikin agaji ba. Rasha in ba harka yaƙi ba sai kasuwanci, ita kuma China kasuwanci ne.
La'akari da hakan ya sa ƙwararru gargaɗin gwamnatocin ƙasashen da a halin yanzu ke matuƙar ɗasawa da Rasha su canza salo domin morar wannan hulɗa fiye da abin da ta fara bayarwa.
Ba a ba wannan ƙasashe na Sahel biredi ba, amma akwai masu kakani ake yin wannan biredi din. Da su Rasha ɗin da yake suna da masana, su game da masanan na ƙasashen Sahel ɗin a yi ayyuka na ci gaba. Don kasan wani petrol, wani uranium, wani menene mai karewa ne, amma harkar noma ƙasa ba ta ƙarya.
Wannan shine karo na uku da Rasha ke aiko da jirgi ɗauke da lodin kayan aikin soja da tallafin abinci zuwa jamhuriyar Nijar a ƙasa da wata guda. Kuma karo na biyu da take turo sojojinta masu aikin horo a wani lokacin da ake tsara jadawalin kwashe sojojin Amurka 1,100 da ke yankin Agades, kamar yadda hukumomin CNSP suka yi umarni a tsakiyar watan Maris. Rahotannin ƙarshen mako sun ce sojan na Rasha na zaune ne dab da inda wasu sojan Amurka ke girke, wato filin jirgin sojan sama Escadrille da ke birnin Yamai, wanda kuma nan ne sansanin da sojan Faransa suka zauna kafin a kore su daga ƙasar a ƙarshen shekarar 2023. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin, wanne ya tabbatar da wannan labari, ya ce rayuwar dakarun Amurka ba ta fuskantar kowace irin barazana a halin yanzu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Sulaiman Mana Barma, yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Wata gagarumar ambaliya sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya a jihar Rio Grande do Sul a ƙasar Brazil ta kai adadin mutane da suka mutu zuwa akalla 78 ya zuwa jiya Lahadi. Kana ta raba kusan wasu 120,000 da muhallansu. Ambaliyar ta lalata hanyoyi da gadaje a birane da dama. Ruwan saman ya kuma haddasa gocewar laka, kana ya karya wani ɓangaren madatsar ruwan da ke samar da wutar lantarki. Masu aikin sa kai sun yi amfani da kwale-kwale da baburan ruwa da ma masu ninkaya suka taimaka wa aikin ceto da ake gudanarwa. Ambaliyar daga ruwan sama kamar da bakin kwarya a yankin a kwanakin nan da suka gabata sun shafi sama da kashi 2 cikin 3 na kusan birane 500 a jihar, wanda ke da iyaka da ƙasar Uruguay da kuma Argentina. A ƙarshe, wani sharhi da cibiyar Gallup mai bincike a kan bayanan sirri da ke zaune a Washington ta yi a yau Litinin ya nuna amincewa da shugabancin Amurka a duniya ya zarce China. Rahoton ya ce ko da yake ƙasashe da dama sun fi amincewa da shugabancin Amurka, amma goyon bayan ƙasashen biyu a duniya ya ragu a shekarar 2023.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Biyo bayan karya lagon ƙungiyar mayaƙan Boko Haram a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya da sojojin Najeriya suka yi, mayaƙan ƙungiyar na ci gaba da miƙa wuya. Wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina da ya ziyarci yankin ya samu tattaunawa da wasu kwamandojin ƙungiyar da suka yi saranda.
Sannu a hankali manyan kwamandojin Boko Haram na ci gaba da mika wuya ga rundunar sojojin Najeriya. Wannan kwamanda na Boko Haram da ke zama hadimin tsohon shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau, da har wa yau na ɗaya daga cikin waɗanda suka sace ɗaliban makarantar Chibok a jihar Borno, da halin yanzu ya tuba ya mika wuya. Ya shaida min yadda aka yi ma ya shiga wannan ƙungiya ta Boko Haram da kuma alakarsa da Abubakar Shekau.
Ni na da zama da Shekau saboda lokacin da muna almajiranci ne muka haɗu.
A ina?
Lokacin da an harbe shi a kafa yana zama da Maturu. A nan na fara haɗuwa da Shekau. Yadda muka zama Boko Haram.
Ka ji da shi tun kawo a fara yaƙi kenan?
Eh, na san shi, ya san ni. A lokacin da aka harbe shi a kafa, an jan ɓoye shi a Damaturu.
Bayan fara kenan.
To a nan ne muka haɗu da shi, kuma a lokacin ni kuma baba na babu, ni maraya. Shi ne sai ni almajiri sun ɗauke ni sun tafi da ni. Ina irin su wanke kaya, guga haka da su ɗin.
A sai kaɗan, ok.
A hakan muna tare da suka tashi.
Lokacin gwamnati bata sani ba.
Eh, da suka tashi.
Ana Almarami ko?
Eh, da suka tashi sun fita. To ni na daɗe ma tukuma ya kai shekara 2 su sun fita, ni ina cikin gari. To a cikin gari ma bani da komai a hannu, su ne suke tura min kuɗi, ina kashewa, ina duk abin da na gani.
Kamar ta ake tura ma kuɗin?
Da su za ka kwari.
Envelope.
Eh, har na je daji. Kuma da na je daji na yi karatun shekara 2, har yanzu an ce ka gyara karatunka. Na yi sauken Kur'ani. A nan na fara aiki. A nan ne sai suka nada ni shugaba. Sun tara mutane a karkashina. An ba mu motoci da a nan muka fara yaki. Muna yaki.
Kamar yana da kai yaki?
Da yawa.
Kamar ko da kuma wuri biyar haka.
Wuri biyar? A wuri biyar mai sauƙi na yaki.
Ok. Na
Na je Damaturu, Konduga, Tafawa Balewa, Biu, Chibok, Damboa.
Ka san lokacin da aka ɗebi matan Chibok?
Aiman.
Kana ciki lokacin da aka ɗebi 'yan matan Chibok ko?
Eh.
Na kuka kai su?
Sambisa.
Kai maka wata cikin su ne?
Ban aura ba. Abokanai na da yawa sun aura.
In me yasa kai saranda?
Za ka je ka yanka babanka, dan uwanka, abokin babanka, abokin yayanka, za ka zo ka kashe, ka yanka, to wannan duka ba shi bane.
Ke su suke kawo muku makamai?
A karɓa wajen polisawa, a je a karɓa wajen sojoji, ɗaya biyu, ɗaya biyu, ɗaya biyu. A hakan aka fara. Da mun shiga daji, muka je muka yi yaki. Duk abin da mun samu za mu kai. Mun kai a lokacin mu dogin kaɗan ne, ba a jewa. Za a yi Taraba, za a yi Taraba. Sanda sun fara yawa. A lokacin da Boko Haram sun sami ƙarfi sosai ma, lokacin karɓan garuruka wannan ne. Tidin bindigogi da yawa an samu, shi yasa.
Ina sauran yaran Chibok suke?
A wase fa. Akwai wasu a kan dutse, akwai wasu kuma wanda sun aura, yanzu haka yana hannun mutane a
Taimakon soji, misa za ka taimaka a ji a samu sauran yaran Chibok ɗin nan ba?
Yanzu haka muna kan taimakawa, kamar abokan mu suna can, an ce mu kira su su fito. Mu wanda ya samu layi mu ya kira mu akan zai fito, Za mu tambaya matan Chibok din, kuma su ma kowa an yi musu bayani sun je, duk wanda ya taimaka ya kawo ɗaya daga cikin matan Chibok, za a yi mishi kyauta sosai.
Duba da har yanzu Leah Sharibu ita ce ɗaliba ɗaya tilo da ta rage a hannun 'yan Boko Haram daga cikin.